Shugaba Trump na Amurka ya ƙara fitowa yana barazana ma ƙasashen Turai da ƙungiyar tsaro na NATO. Shugaba Trump ya ce idan har ƙasashen Turai na ƙungiyar NATO suka ƙi taimaka mai wurin ɗaukan mataki akan Iran, wanda wani ɗan aiki ne ɗan ƙarami in ji shi, ba mai wahala ba na soja da za a ɗanyi, amma sun ƙi taimaka min. To idan suka ƙi taimaka mai, ya yi barazanan amfani da ƙarfin soja ya ƙwace yankin Greenland na ƙasar Denmark. Shugaba Trump ya ce yana nan yana kallon ƙasashen Turai da ƙungiyar NATO akan irin juya masa baya a lokacin da Amurka take buƙatar goyon bayansu. Ya ce Amurka ta kashe ma ƙungiyar tsaro na NATO kuɗi, ita take ba da kuɗi da siyan makamai da komai, amma yau sun juya mai baya, sun nuna ba su tare da shi. Ya yi barazanan ƙwace yankin Greenland da ƙarfin tuwo na yaƙi. Shugaba Trump na Amurka mai abin mamaki. Wannan labaran kafofi da dama na duniya, shi da kanshi ya ɗaura shi a shafin shi na Truth Social. Yawwa, ku je ku duba za ku.
To jama'a, yankin Larabawa yanzu haka yana fuskantar matsalar wutar lantarki. Sannan kuma ba kowa ne sanadiyya ba, wato ƙasar Amerika. Wato a halin yanzu ne ƙasar Amerika ta tura ma Jamhuriyar Musulunci barazanar cewa idan dai har bata buɗe mashigin Hormuz ba, to za ta lalata gaba ɗaya tashoshin samar da wutar lantarki wato na Jamhuriyar Musulunci ta Iran din. To ita kuma Jamhuriyar Musulunci din bata yi ƙasa a gwiwa ba. Ta fito ta kare baki ta ce idan dai har ƙasar Amerika ta farmaki tashoshin samar da wutar lantarki na Jamhuriyar Musulunci, to ita kuma za ta tabbatar da cewa duka ta lalata wutar yankin Larabawa. Wato duka tashoshin samar da wutar lantarki na yankin Larabawa sun shiga uku. Abin da zai faru kenan a halin yanzu. Yanzu dai an yi awa 24 da bada wannan abu. Saura awa 24 yanzu ya rage muga abin da Amerika za ta aiwatar ma ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, sannan ita ma Iran muga wani martani za ta bayar. Kamar yadda kuka sani dai, ita Iran tana faɗa da cikawa kamar yadda Amerika take faɗa da cikawa. Na tabbatar da cewa idan dai har Amerika ce za ta kai hari, to sai ta kai, sai dai in ta ga babu alamar nasara ne 100%. Sannan ita ma Iran ita ce za ta kai hari, to sai ta kai, sai dai in ta ga bata kai ranar nan ba, ko kuma an fasa kai mata harin da za a kai mata. To a halin yanzu muna so mu tabbatar mu da duniya cewa kowane lokaci daga yanzu za ku iya neman wutar lantarki a yankin Larabawa ku rasa. Za ku iya neman wutar lantarki a yankin Gulf gaba ɗaya ta zama ƙanshin ɗan goma, saboda Iran za ta bambame wato tashoshin lantarki da ke yankin Larabawa gabaki ɗayansu kamar yadda ta faɗa, idan dai har wato Amerika ta kai mata hari a tashoshin lantarkin ta. Abin tambaya anan shine, shin me yasa idan har wato Amerika tana ma Iran barazana, ita kuma sai Iran tana ma Amerika barazana da ƙasashen Larabawa? A dalili shine ƙasashen Larabawa su ne manyan aminan ƙasar Amurka a duniyan nan. Su kaɗai ne suka fi zuba hannun jari a ƙasashen Amurka, sannan kuma su kaɗai ne suke taimaka ma Amurka da kuɗaɗe, sannan su kaɗai ne Amurka take amfani da arzikinsu ba tare da lissafi ba, ba tare da ta saya ba, ba tare da diddiki ba. Wato Larabawa a shirye suke da su ba a ƙasar Amerika ko menene akan ta ba su kariya. Ita kuma ƙasar Amurka a shirye take da ta kwakuli ko menene hannun ƙasashen Larabawa, saboda ita tana yaya babba. To Iran ta riga ta san da cewa wato Amerika ba za ta bari a lalata yankin Larabawa ba saboda riba da take samu a wannan yanki, sannan kuma su ne mafiya hannun jari a ƙasashen na Amurka a halin yanzu. To abin da muke ciki kenan a halin yanzu. Saboda haka muna jira mu gani nan da awa 24, kamar yadda shi shugaba Donald Trump ya bayyana cewa zai bambame tashoshin lantarkin Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Shin za a samu inda za su ba shi shawara ta gari domin kar ya soma, ko kuwa za a zura ido duniya ta bari a shiga rudani a yankin Gabas ta Tsakiya a halin yanzu? Saboda tabbas mun tabbatar da cewa muddin aka aikata ma Jamhuriyar Musulunci irin wannan danyen aiki, to ita ba a san wanne za ta aikata ba a halin yanzu. Sannan ita ƙasar Amurka, menene ya dame ta da mashigin Hormuz da cewa dole sai an buɗe shi? To ba shi bane, wato asara ce ake tafkawa kullun ta biliyoyin daloli sanadiyar toshe mashigin Hormuz ɗin nan da aka yi ma Amurka da ƙasar Yahudawa ta Isra'ila a halin yanzu. Saboda haka Amerika ba za ta taɓa bari a ci gaba da rufe wannan mashigin Hormuz ɗin ba, saboda asara take. Ni suna na John Tek, mai kawo muku rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin a ganin ku Amerika za ta iya cika maganar ta akan Iran na kai hari zuwa tashoshin lantarki? Ita kuma Iran idan an kai mata hari za ta cika martaninta na cewa za ta bambame wato yankin Larabawa da wutar lantarkin su a halin yanzu? Mu ne namu iyakacin shi kallo. Allah ya zauna duniya lafiya, Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya ba mu arziki mai dorewa. Na gode.
Ministan ƙasar Spain, wato Pedro Sanchez, ya yi raga-raga da Amurka, shugaban Amurka Donald Trump da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu. Pedro Sanchez ya ce ƙasar Spaniya Da ƙungiyar Tarayyar Turai ba za ta shiga yaƙi da Iran ba, ba su goyon yaƙin bayan yaƙin nan. Wannan yaƙin ya saba ma dokoki da ƙa'idoji da yarjejeniyoyi na ƙasashen duniya. Ya ce yana gaya ma shugaba Trump cewa wargin da yake yi ya fasan inda zai yi. Yankin ƙasar Spain ba za ta ba ma Amurka dama kai hari ma Iran ba. Kai, Pedro Sanchez ya fito gaba da baya ya ce shi Iran ma yake goyon baya, saboda ta yaya za a yi a zo ana batun tattaunawa, ana yin sulhu, kuma wanda kake rigima da su sun ba da kai, sun ce abin da kake buƙata mallakinsu ne, hakkinsu ne, suka ce za su baka ka tafi da shi, ka ƙyale su dai su zauna lafiya, amma da ƙarshe kuma ka kawo musu hari, ka kashe musu shugabanni, kuma kana ƙara musu barazana, kuma kana maƙotanka, abokananka barazana su shiga ma yaƙi ko faɗan da ba su suka fara ba, kai ka ɗauko kayanka. Pedro Sanchez ya ce ƙarya ne, ba zai yiwu ba, Spain ba za ta shiga ba, NATO ba za ta shiga ba, kuma Tarayyar Turai ma ba za ta shiga ba. Ya ce Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu mutum ne wanda ya aikata laifuffukan yaƙi, mutum ne wanda ya kashe jama'an Falasɗinu sama da 70,000, to dole ne ma a hukunta shi a gaban kotun kula da laifuffukan yaƙi na duniya. Na samu wannan bayanin a Royal News Network da Kuwait Times da sauran kafafe da jaridu na duniya.
Ba ku dariya kuma. Prime Minister Yahudawa Benjamin Netanyahu ya roƙi Yahudawa na Isra'ila da idan suka ji ƙarar wannan Jinet wadda take alamta cewa za a kawo hari, wato siren, to su ruga su shiga ƙarƙashin ƙasa su ɓaɓɓoye saboda kar harin nan ya same su. Jama'a, harin da Iran ta kai jiya da daddare a ƙasar Yahudawa ta Isra'ila ba ƙaramin hari ba ne. Ina ganin har yanzu ba ku gane abin da ake gaya muku ba. Wallahi ruguzau da rusan da aka yi da mutanen da aka kashe, Allah ne kaɗai ya san iyakarsu. Ɗazu Benjamin Netanyahu ya je wani wuri, site inda aka yi wannan al'amarin. Kun san abin da yake cewa? Abin da Benjamin Netanyahu yake cewa shine Iran tana amfani da miyagun makaman da duniya yanzu barazana ne ga duniya. Sannan yake karawa da cewa wai Iran ta yi amfani da wato a high range missiles inda suke cin dogon zango, wanda za su iya cin kilomita 4,000 a sararin samaniya. Ya ce wannan ba barazana ba ce kawai ga Isra'ila, barazana ce ga Germany, domin za su iya kai wannan missile din zai iya kaiwa har Berlin. Barazana ne ga Faransa, zai iya kaiwa har Paris. Sannan kuma barazana ce ga duka ƙasashen duniyan da suke da tsawon kilomita ƙasa da 4,000 tsakaninsu da ƙasar wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Saboda haka abin da yake alamtawa shine wannan goron gayyata ce yake gayyato sauran 'yan uwan shi arna da Yahudawa na duniya su zo a mara ƙarfi da ƙarfi a yaƙi ƙasar Iran, saboda wannan makaman nata yanzu barazana ne ga duniya ga baki ɗaya, ba wai ga Iran ba wai ga wato Yahudawa kawai a halin yanzu ba. Tunda shi mai gidan shi wato Donald Trump ya tura goron gayyata ga ƙungiyar NATO da European Union da sauran ƙungiyoyin Yahudawa na cewa a zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe a yaƙi ƙasar Iran, sun ce ba su yadda ba, abin da ya dame su, su babu ruwansu, ba da su ake yaƙi ba. To yanzu shine shi ma dai yake amfani da wani yare na cewa yanzu fa halin da ake ciki ba wai mu ne barazana kaɗai ba, kuma barazana ne. Yake alamta musu cewa a zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe a yaƙi ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ko ta halin kaka. Sannan mutanen da aka kashe jiya, na gaya muku ba ƙananan mutane ba ne, wanda ya ɗaga masu hankali a halin yanzu. Yanzu Yahudawa suna cikin ɗarɗar. Sannan idan har aka ci gaba irin wannan lugudan da aka yi sati guda ana irin wannan lugudan da aka yi jiya, to ina tabbatar muku da cewa Yahudawa da kansu za su fito saman tituna su cika tituna suna cewa tabbas gwamnatin su Benjamin Netanyahu su sauka, su dai a kawo ƙarshen yaƙi, a kawo ƙarshen yaƙi. Abin da za su ci gaba da yi kenan ne. Sannan kar ku manta, ɓangare guda akwai President Donald Trump wanda yake cewa a halin yanzu gobe da iwar haka zai kai hare-hare zuwa ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wato zuwa tashoshin lantarkin Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Wannan ma barazana ce wadda ita kuma Iran ta ce idan dai har ya kai mata hari zuwa tashoshin lantarki, duk wani kamfani da yake Gabas ta Tsakiya, yanzu ba wai tashoshin lantarkin wato a ƙasashen Larabawa ba, a'a, duk wani kamfani da aka san da cewa yana da wata alaka da ƙasar America ko ƙasar Yahudawa ta Isra'ila, ko kuma suna hudar kasuwanci, ko kuma suna sayan wani abu, ko kuma suna da shi a ciki, to Jamhuriyar Musulunci ta lashe takobin sai ta tayar da shi daga aiki kwata-kwata a yankin Gulf. Wato kenan gobe kan akwai labari kenan, kowa ya sa nata ya saurare mu. Sunana John Tech, mai kawo muku rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Allah Ubangiji ya da duniya lafiya, Allah ya muna maganin masu tada kai baya a wannan duniya, kuma Allah ya taimaki Jamhuriyar Musulunci ta Iran.